Wani abu shubuha da masu ƙuntataccen tunani suke da shi cewa ai Iran tana da wata fahimtar addini kala daban da tasu, da haka duk abin da ta yi ba za su yaba mata ba. Za ka ji sun fito suna cewa ashe Iran tana da irin wannan ƙarfin ta bari ana kashe Falastinawa, mutanen Hamas. Don haka yanzu da take yaƙi, ba tana yaƙi don addini ba ne, tana yaƙi don makamanta ne. Da tana yaƙi don addini ne, ya kamata har-haren nan ta kai su tun lokacin da ake kai ma Hamas da Palestine hari. Ba haka ake faɗa ba? Na ga ba mutum ɗaya ko biyu daga cikin masu da'awan malaman addini suna faɗin wannan ba. Amma abin da ba sani ba, akwai wani abu na diflomasiyyar duniya. Yanzu Isra'il yaƙi take yi da Iran, ko tun da aka fara yaƙin kashi take sha. Shugaba Trump ana taron G7 da shi a Canada, da aka yi wani farmaki a Isra'ila, hankalin shi ya tashi, yanke taron ya taho America. Haka aka ko ba haka aka yi ba? Wai tashin hankalin shi ya kai ko muhimmanci, duk muhimmancin taron nan ba zai iya zama ba. Amma har yanzu saboda diflomasiyyar duniya ya kasa ɗaukar makami daga America ya halba Iran, ya kasa. Amma ta ƙarƙashin ƙasa Isra'il ba ta kai hari America ba, ba Iran, sai da America ta bata manyan miyagun makamai 300. Weekly Times sun kwarmata wannan rahoton. Me hakan ke nufi? Diflomasiyar duniya ba ta faye garajen wata ƙasa da wata ƙasa tana faɗa zahiri wata ƙasa ta shiga ba a yi. Amma ta ƙarƙashin ƙasa fa, ka je ka tambayi duk wanda ya sani, kashi 93 cikin 100 na makaman da mutanen Palestine, musulmin Palestine, Gaza suke amfani da shi, Iran take ba su shi. 93 cikin 100, ba in ji ni ba, in ji rahoton BBC. 93 cikin 100 Iran take ba su shi ta ƙarƙashin ƙasa. Ɗaya kenan. Duk shekara Allah Iran tana ba su makama kuɗi cash dala biliyan 10, dala biliyan 10, wanda idan ka lissafa wannan kuɗin, ina zaton trillions ɗin na naira da yawa ne. Duk shekara sai Iran ta ba Hamas wannan. An ji biyu. Sannan tana ɗaukar Falasɗinawa da 'yan Hamas, tana koya musu haɗa makamai da jiragen yaƙi da rocket-rocket, sannan kuma ta ba su kayan da za su haɗa su dawo gida su haɗa. Don haka har yanzu in ka kalli rikicin Falasɗin, wa yake yin shi? Iran ce take yin shi. Kuma wai baka taɓa mamaki ba, Hamas ko ba gwamnati ba ce, ƙungiya ce. Amma ƙungiya ce shekara da shekaru tana yaƙi.